A tsakani mun samu wurin shekara 26 muna fama da cutar nan.
To a yanzu fa?
A yanzu kusan shekara 11 kenan zan ce tsakaninmu duka. Mun warke yanzu, komai ya koma daidai, lafiya lau.
Samira, ya aka kuka warke?
Mun warke saboda an mana dashen ɓargo a ƙasar Austria. Shine wanda ake canza ɓargon jikinka a sa maka na wani lafiyayye. Dashen ɓargo ana yin shi cikin wata sati 6 zuwa sati 8 ne. Kana asibiti ana baka magunguna, ana ƙarin ruwa, sannan kuma ana maka ƙarin dashen.
Habiba, dashen ɓargon nan yana da zafi ne ko kuma ba shi da shi, kawai yana da sauƙin yi?
Yana da sauƙin yi kuma da wahalan yi. Amma kasancewan kai mai karɓan dashen babu abin da kake ji jikinka, kusan kamar ƙarin ruwa, ƙarin jini ake yi a jikinka. Dan canjin bai wuce canjin yanayi ba, a ɗan zazzaɓi saboda sabon abu ne ke shiga jikinka. Amma kana zaune kana harkokinka ko kallon talabijin ko karatu ko wani abu dai haka dai kana zaune ana yi. So yana da sauƙi, dan sauƙi kasancewan yadda abubuwan yake, ba kamar ɗashen ƙoda ko wani abu ba wanda sai an kai ka tiyata ba.
To shi ɓargon na wani ne aka sa muku daban?
Eh, na wani za a samu wanda ya dace da naka.
Nawa aka saka?
Na ƙaninmu.
Samira, kamar nawa aka kashe wajen yi muku wannan aiki gaba ɗaya?
An kashe €150,000.
Habiba, likitoci ne suka ba ku tabbaci daga baya cewa cutar ta bar jikinku? A yanzu haka jininku wani nau'i ne kenan?
Ya ƙwarai, su suka bayar da tabbaci. Bayan ɗan lokaci, akwai lokacin da za su gwada bayan kwana 100 da za a duba a baka wannan sakamakon. To a lokacin kafin ɗashen jinsin jininmu SS, amma bayan nan an samu nasara jinsin jini ya canja AA. To har ka zan yanzu yadda muke magana nan jinsin jininmu AA ne.
Likitoci sun baku tabbacin cewa za ku iya auren mai AS ko mai SS?
Ba su ba mu ba tukunna, saboda har yanzu ana kan binciken abin a gani ko za mu iya auren mai AS ko kuma wani dai da yake ɗauke da wannan jinsin jina. Amma a yanzu haka gwara a kiyaye mu aure AA akan aure AS, saboda akwai kashi kamar 2% da ya rage da wannan jinsin ne wanda aka haife mu da shi, wanda shi ba lallai ba ne ba ya canza. So a jikinmu yana iya zama lafiya lau, bai zai mana wata cuta ba, bai ma nunawa idan an yi test. Amma idan misali na haifi yaro, na haifi na tare na aure AS kuma na haifi yaro, yana iya tasiri a jikin yaron nan.
Bayan an gama muku aikin, an ɗora ku akan wasu magunguna na musamman ne da za ku yi ta sha har zuwa wani tsawon lokaci wanda watakila kuna sha har yanzu, ko kuwa tun daga aka gama aikin shi kenan babu sauran shan magani?
Bayan aikin za su baka, akwai magungunan da za su ɗora ka bisa na gina jiki har dai tsawon lokaci, duka bai fi kila wata 2 ba. Amma baya ga nan ba zance wani magunguna, sai dai namu na nan dai maganin malaria, a maganin ciwon jiki, ka yi aiki ka gaji, da abin da ya wuce nan kuma babu shi.